بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To, aka cire wannan ne? Umar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 25 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1445, wanda ya dace da daren 9 ga watan Nuwamba Tishirin na biyu, shekara 2023. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke karanta muktasar na tafsirin Ibn Kathir wanda Sheikh Ahmad Shakir ya yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora cikin abin da mu za mu faɗa, kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi. Karatunmu zai fara daga inda mai littafi yake cewa Allahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu alamun ala Rabbi tabaraka wa ta'ala. Lafazin Allahu ɗin nan kamar suna ne na yanka ga Allah maɗaukakin sarki ko ga Allah tabaraka wa ta'ala, tabaraka wanda albarkatunsa suka yawaita. Wa yuqalu, ana cewa innahu lismul azam, ana kiransa sunan da sunan al-ismul azam, suna mafi girma, sunayen Allah mafi girma. Li'annahu yusafu bi jami'i sifat, domin shi wannan suna shi ake sifanta shi da sauran siffofi. Siffofin Allah duka ana sifanta su ne da shi wannan suna. A ce Allah mai ji, a ce Allah mai gani, a ce Allah mai iko, a ce Allah mai yin abin da ya ga dama, a ce haka. Wannan nuna kenan shine jagora, shine tamkar abin da za mu kira sunan yanka da Hausa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce a cikin Suratul Hashr: Wallahu alladhi la
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Na'am.
سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am, kun ga a cikin waɗannan ayoyi ga aya ta 22 zuwa 24 duka Allah Maɗaukakin sarki yana sifanta wannan suna ne Allahu ɗin. Allah ɗin nan shine kaza, Allah ɗin nan shine kaza. Wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada. Shine Allah, sai aka ce wannan da babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi. Alimul ghaibi, masanin ɓoye, wa shahadati, da bayyane. Huwa rahmanur rahim, shine dai Allah ɗin, ar-rahman, ar-rahman, ar-rahim, ar-rahim. Ar-rahman mai gamammiyar jin ƙai, ar-rahim mai keɓantacciyar jin ƙai. Ar-rahman huɓa hinniyejo, ar-rahimu hero hinniyejo. Huwa Allahu, shine dai Allah, alladhi wanda la ilaha, babu wani abin bauta bisa cancanta, illa huwa, sai shi. Al-maliku, a gani, mamallaki, al-quddusu, mai tsarki, assalamu, wato wanda yake aminci, al-mu'minu, wanda yake kuma mai amintarwa ko mumini, al-muhaiminu, wanda ke sama da komai ko mai mai komai, al'azizu, mabuwayi, aljabbaru, wanda yake mai tsananin iko, almutakabbiru, mai girman kai. Shi kaɗai ne kawai ya cancanci girman kai, duk wani wanda ya girman kai kuma bayansa ya yi haram. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah wato game da abin da suke shirka ko suke tara shi da su. Shi ya sifantu da irin wannan sifofin da babu wata halitta da sifantu da shi, to don me za a ɗauki wani haƙƙi nasa, wani ɓangare na haƙƙi nasa a basu? Kai, tsarki ya tabbata gare shi da irin wannan sakarci da wasu suke yi. Huwallahu, shine Allah. Kaga nan ma sai aka sifanta shi al-khaliq, an sifanta shi da mai halitta, mahalicci, albari'u, mai kago halitta, almusawwiru, mai suranta halitta. To wa'annan sunaye ne da sifofi duka a haɗe guda. Sunaye ne ana kiran Allah da su, sifofi ne ana sifanta Allah da su. Shi yasa nan Allah ya ce lahul asma'ul husna, sunaye mafiya kyau nasa ne. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, abinda ke cikin sammai da ƙasa duk suna tsarkake shi. Wa huwa al-azizul hakim, wa huwa Allahul azizul hakim, shine dai Allah nan har yanzu da yake al-aziz, mabuwayi, al-hakim, goni. Fa ajra al-asma' al-baqiyata kullaha sifatin lahu. Kaga anan ka duba cikin ayoyin nan biyu, Allah ya gudanar da dukkan sunayen, ya kawo su a bisa tsarin cewa dukansu sifofi ne ga shi wannan suna Allah. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها.
Na'am, wayannan duka sunaye ne masu ɗauke da sifofi, kuma ana sifanta su dukansu da Allah, ana sifanta Allah da su. Har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce qul ud'ullaha aw ud'u
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Na'am, waɗannan sifofi ne, har yanzu sunaye ne.
Ar-Rahman har zuwa ƙarshe sunaye ne na Allah, sa'annan sifofi ne na Allah. Shi yasa wannan aya ta Isra'i yake cewa ka gaya musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ud'ur Rahman, ay ud'u Allah, ku kira Allah, aw ud'ur Rahman, ko ma ku ce ko ku kira Ar-Rahman, duka duka shi din ne, duk sunayensa ne.
Allahu akbar.
Ayan ma tad'u, kowane ɗaya daga cikin waɗannan da aka ambata da za ku kira, to kun yi daidai, kuma duk sunaye ne masu kyau. Falahul asma'ul husna, wato kyawawan sunaye ko sunaye mafiya kyau nasa ne. Wafi sahihaini, ya zo cikin Buhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, inna lillahi 99 isman, Allah madaukakin sarki yana da suna 99. Ba wai su kaɗai ba ne, amma yana da wasu sunaye 99 da ko mi'atan illa wahida, yana da sunaye 100 ba ɗaya. Man ahsaha, duk wani wanda ya ƙidaya wannan sunayen, wato ya haddace su, ya haddace su a aikace, ya haddace ma'anoninsu, ya aiki da ma'anoninsu kamar da masu sharhin wannan hadisi suke faɗa. Ba kawai haddace kawai haka ba shikenan, ba zai isa ba, sai ya kiyaye su, ya san da sunayen da ma'anoninsu, kuma yana biyayya ga ma'anonin da suka kursa. To wanda ya wannan zai dakala aljannata, zai shiga aljanna. Waja'at adaduha fi riwayat at-Tirmizi, ƙirga su daga 1 har zuwa 99 ya zo cikin ruwayar Imam Tirmizi wa Ibn Majah da Ibn Majah, amma dai hadisi ne wanda yake da'if. Wa bainar riwayatayn ikhtilafu ziyadatin wa nuqsan, ko wa bainar riwayatayn ikhtilafun ziyadatun wa nuqsan. Tsakanin ruwayoyi biyun akwai, wato na Tirmizi da Ibn Majah, akwai bambance-bambance, ƙari a nan ko rage a nan, shine abin da Ibn Kasir yake nufi. To ya zo man ahsaha, wato wanda ya idan ya su, wani lafazin ruwayar man hafizaha, wanda ya haddace su, amma kamar yadda muka ce ana nufin ba hadda kawai ba, ya yi aiki da abin da suke nunawa. Wa huwa ismun lam yusamma bihi ghayruhu, shi sunan Allah ɗin nan suna ne da ba a kira waninsa da shi ba, ba wani a duniyar nan da ake kiransa Allah sai shi kawai.
Allahu akbar.
Tabaraka wa ta'ala. Walihada, saboda wannan nema, la yurafu fi kalamil arab, ba a sani ba a cikin harshen larabci ko maganar larabawa, ba a san lahu ishtiqaqun, ba a san cewa na da ishtiqaqi ba, cewa an ɗauko shi daga lafazi kaza. Kamar ƙala ce ai yana da ishtiqaqi, asalinsa ƙaulu, idan masdari shine asali, daga ƙaulu aka ce ƙala, daga ƙaulu aka ce yaqulu, daga ƙaulu aka ce qultum, daga ƙaulu aka ce yaquluna, daga ƙaulu aka ce abin nan taqulina ko qulna da sauransu. To ba hikaito wato cikin maganar larabawa ba cewa shi Allah yana da ishtiqaqi, cewa yana da ishtiqaqi min fa'ala ya fa'alu, Wato daga alaha ya alahu, ba ɗauko daga larabci ba cewa an ɗauko wannan suna ne daga alaha ya alahu, wato shine ma'ana fa'ala ya fa'alu. Masdarinsa ce alaha ya alahu ilahatan masdari ne, ko uluhatan masdarinsa ne, ko uluhiyatan masdarinsa ne. Alaha ya alahu, idan za a fidda ismul fa'il a cikinsa sai a ce alihun, fa huwa alihun. Idan za a fidda ismul maf'ul a cikinsa sai a ce fa huwa ma'aluhun. Alaha ya alahu, sai menene muka ce?
Alihun.
Masdarinsa ilahatan, uluhatan, uluhiyatan. Ismul fa'il alihun, ismul maf'ul ma'luhun. To ba a ciro daga maganar Laraba ba cewa shi wannan lafazi na Allahu an ɗauko shi ne daga alaha ya alahu. Fa dhahaba man dhahaba minan nuhati. Saboda haka wani mai tafiya, masu tafiya daga cikin masu nahawu sun, wasu daga cikin masu tafiya, wasu masu magana daga cikin maluman nahawu, wasu sun ce sun tafi zuwa cewa ila anna ismun jamidun, cewa suna ne wanda yake mara ishtiqaqi, daskararren suna ne Allahu, haka aka ji shi, haka kuma ake hurta shi. La ishtiqaqa lahu, bai da ishtiqaqi. Wa qad naqala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya nakalto magana an Shafi'i, daga Shafi'i, ba Imam al-Qurtubi ba, wal Khattabi, haka nan Khattabi, wa Imam al-Haramaini, da kuma Imam al-Haramaini, wal Ghazali, da kuma Imam al-Ghazali, wa ghayruhum. Sun nakalto anil Khalil, daga Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, malamin Sibawaihi. Sun nakalto daga Khalil wa Sibawaihi da Sibawaihi, wa'annan manya-manya ne na shugabannin nahawu, su ne iyayen nahawu a makarantar farko ta nahawu a duniyar musulmi, makarantar Basra. An nakalto da gare su cewa
أن الألف
annal alifa, wato Qurtubi ya nakalto daga Shafi'i, Khattabi da Imam al-Haramaini da Ghazali da wasu sun nakalto da Khalil da kuma Sibawaihi cewa annal alifa wal lama fihi lazimatu, cewa alif da lam a cikin Allah ɓangare ne na sunan, ba da za ka yi ka cire su kamar da za ka cire su daga Ar-Rahman. Kana ya cewa Rahman, ko in za ka kira Ar-Rahman ka ce ya Rahman. Ar-Rahim, wannan alif da lam din ba lazim ba ne, kana cewa ya Rahim, zaman za ka kira ko ka ce haza Rahim ko haza Rahman, haza Malik, haza Quddus, ko ya Salam, ya Muhaimin, wadi. To shi alif da lam a cikin Allah ‘yan asali ne, lazimai ne, haka suke. An fahimta? Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce, ah to ai baka gani ma ne? Ala tara, baka gani ne kai abokin magana na? Annaka taqulu, in ka zo kiran Allah kamar da Allah din ne zamanto almunada, zaka ce ya Allah, amma ba za ka ce ya Ar-Rahman ba, ba a faɗin haka a Larabci, sai dai a ce ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku ko Maliku, ya Quddusu. Amma za a ce ya Allahu, ba za ka ce ya Lahu ba. An fahimta? To kaga su Ar-Rahman da Ar-Rahim, alif ɗin nan, alif da lam ɗin nan ghairu lazima, ba laziman lafazin ba ne. Ana kawo su ne saboda su ba da wata ma'ana daban, wani lokaci kuma a cire su. Amma alif da lam a cikin lafazin Allah wato ‘yan asali ne, su ma nan suke, gidansu ne nan. An fahimta? Wala taqulu yar Rahman, aka ga ba a faɗin haka. Falaula annahu min asli al-kalima lama jaza idkhalu harfin nida'i ala al-alif wal lam. Ba don alif da lam ɗin nan ba ne, suna nan tun a asalin kalmar, to da ba zai yiwu ba a shigar da harafin nida a kansu, domin ba a shigar da harafin nida a kan alif da lam. Ko an fahimta? To wannan kenan. Amma akwai wasu malama da suka ce a'a, Allahu din mushtaqqun ne. Allahu ɗin nan mushtaqqun ne, an ɗauko shi ne daga alaha ya alahu din, daga nan aka ɗauko shi. Shine ma'ana wakila innahu mushtaqqun. Sun ba da hujja su ma, eh na'am, mutum ba zai magana haka ba da hujja ba. Allah madaukakin sarki duk da ikonsa da bunƙasarsa da yawan gaskiyarsa, shi ma in yayi magana zai ba da hujja.
Umarnin farko da ya zo cikin Alkur'ani shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To, waɗannan ayoyi guda biyu, wato har zuwa ƙarshen fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, cikin su ne umarni da hani na farko da a cikin Alkur'ani. To kaga Allah da ya ba da umarnin nan ya ce ku abin nan ku bauta ubangijinku, sai ta ba da hujja. Za ku bauta masa ne domin shi ne halicce ku, domin shi ne halicce waɗanda suka gabace ku, domin shi ne ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa, domin shi ne ya sanya muku sama a matsayin rufi, domin shi ne ya saukar muku da ruwa daga sama, domin shi ne yake fitar muku da tsirrai da wannan ruwaye ko kuma da wannan ruwa da yake saukar muku. A cikin ku akwai wanda ya taɓa jin a jikinsa, a zuciyarsa cewa shi ɗaya daga cikin abubuwan nan da aka lissafta? Babu. Idan babu ɗaya daga cikin abubuwan nan, mutane za su rayu? Babu su, ba za su rayu ba. Kuma shi ya kaɗaita da yin su, ba wani wanda ya zai ce shi yake yin su, ko mahaifinsa ke yi, ko mahaifiyarsa, ko wani sarkinsa, babu. To tun da Allah ya kaɗaitu da waɗannan abubuwa wanda kuma su ne ku, in babu su babu ku, kuma ku ba za ku iya samar wa kanku su ba, to ashe Allah ya isa, ya bunƙasa, ya isa ya ce muku ku yi kaza kuma ya keɓantu da abin. Tun da kun san ba wanda ya kai shi, ba wanda yake waɗannan abubuwa sai shi, kuma rayuwanku duk ta dogara a kansu, to fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sanin cewa bai da wani sa'a, bai da wani kini, bai da wani tamkar shi. Har ku ɗauki wani haƙƙi ku daidaita shi da wani. To kaga Allah ya ba da hujja ko? Haka lokacin da abin nan yake maganar maza su ne shugabannin mata, nan ma sai da ya ba da hujja har abubuwa guda biyu. To haka Allah yake. To saboda haka duk masu hankali ma in suka magana za a ce to ga hujjar mu, ga hujjar mu, ga hujjar mu. Amma ka faɗi magana ka ce kuma ba a isa yi magana ba ko ba ka ba da hujja ba, a'a, wannan ya saba wa hankali, ba daidai ba ne. Wanda suka ce Allah ismun ne jamidun ghairu mushtaqqin sun ba da hujjojinsu ko? Wanda suka ce yanzu mushtaqqun ma su ma yanzu za su ba da hujjarsu. Wastadallu alaihi, sun ba da hujja akan wannan magana cewa Allah ɗin nan mushtaqqun ne, bi qawli Ru'bata ibn al-Ajjaj al-Basri, da maganar wato ko waƙar da shi Ru'bata ibn al-Ajjaj yayi. Ru'bata ibn al-Ajjaj mawaƙi ne sananne dan Basra, ya rasu hijira da shekara 145. Cikin waƙar kasida dai yana cewa: lillahi darrul ghaniyatil muddahi sabbahna wastarja'na min ta'alluhi, min ta'alluhi. Lillahi darrul ghaniyatil muddahi, wato madalla, Allah shi kadai ne zai biya. Lillahi darru, Allah shi kadai ne zai iya biyan alghaniyati, kyawawan matan nan, almuddahi, waɗanda suke abin ayaba ayaba fuskokinsu da tsarin jikinsu. Sabbana, matan nan masu irin wannan sifa, sabbana, da suka ce subhanallah, wastarja'na, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, min ta'alluhi, saboda irin yadda suka ga nake ibada, abin ya ba su mamaki, suka ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haji dai mawaƙi dai, abin da ba kusan duk abin ya tashi a tutar babu. Amma ya iya larabci, ba larabe ne, shi yasa aka kawo shaidar maganarsa. An fahimta? Ba na maganar Hausa dole da su sun na rambada, mai sunansa na marambada, mai sunansa ne na rambada ko na marambada? Yawwa, na rambada, da irin su ɗan anace, da irin su Shata, ba da su za ka fa hujja ba abin ya Hausa ko akwai wasu?
Kanawa suna ganin wa'ancan sai su ce kaza da kaza a
To mawaƙan Kanawa waɗanne ne su? A gaya mana su, su ma za mu sa su a ciki. To almuhim dai na to Audu Wazirin wa?
Dan Duna wai.
Audu Wazirin Ɗanduna, shikenan. Shi ma inda an shaida ya iya Hausa, shi ma za a kafa hujja da shi. To almuhim anan yace min ta'alluhi, ay min ibadati, min ibadati. Wannan hujjar farko kenan. An kafa hujja da tsantsar Larabci daga bakin babban mawaƙi da ya ce lillahi darrul ghaniyatil muddai. Almudda bi ma'ana almamduha. Almadahu da ha babba kusan ma'anarsa daidai yake da almadahu da ha ƙarami, da ha saɓe, ko da ha ƙarami za a ce ku yawo. Sai dai wasu na bambanta su da cewa almadahu da ha babba, wasu suka ce shi yana ya keɓantu ne yaban mutum da kyawun jikinsa, saboda haka ba a ambatonsa yawanci sai in ana maganar mata, su za a ce mace tana da kyakkyawar fuska, tana da kyakkyawar sura. Saboda haka mawaka za ka ji suna amfani da wannan madahu na babban ha. An fahimta? Shi ko madahu na yabo na ha ƙarami, shi kuma yabon kowane ne ma, yabon kowane ne. Wasu suna cewa a'a, almadahu da ha babba yana nufin ka yabi mutum a idonsa, yana ganin ka kana ganinsa, wannan sunansa almadahu. Shi kuma almadahu ko yana nan ko baya nan, duka duka ana iya cewa ka yabe shi da wannan ma'ana ta almadahu. An gane? Ta mai tafsirin mu yace faqad sarraha ash-sha'iru bi lafz al-masdari. Kun ga anan shi mawaƙin nan Robert ibn al-Ajjaj ya bayyanar da lafazin masdari ta'alluhi, ma'ana nufin ibadati, wa huwa at-ta'alluhu, at-ta'alluhu al-ibadatu, at-ta'abbudu, min alaha ya'alahu ilahatan wa ta'alluhan. Kenan wannan duka nuna mana kenan ashe lafazin Allahuma mushtaqqun ne daga alaha ya alahu, ba jamidi bane. Kama ruya annam Abbasin, kamar yadda aka ruwaito cewa Abdullahi dan Abbas, wannan aya ta abin nan ta Suratul Araf, wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi
wa yazaraka wa alihatak
wa alihatak.
Sai ce wa ilahatak.
Yawwa, su an ruwaito Ibn Abbas yana karanta shi wa ilahatak, kaga wa ibadatak. Wa qala al mala'u, wato manyan fadawa ko fadawan Fir'auna, su min qaumi Fir'auna, manyan fadawa daga mutanen Fir'auna suka ce atazaru Musa
wa qaumahu,
ranka daɗe, yanzu zaka bar Musa, ƙyale shi yana kai kawo yana ɓata al'amura, wa qaumahu, da kuma mabiyansa jama'arsa Isra'ilawa, zaka bar su liyufsidu fil ardi, sai ta barna bayan ƙasa.
Wa yazaraka,
zaka bar Musa wa yazaraka, ya fita sha'aninka, wa ilahatak, da kuma ibadarka, ya fita sha'aninka ya kuma fita sha'anin ibadarka, wato ya zama shi ya ce ba ruwansa da kai, ba ruwansa da bauta maka. Domin ka san shi Fir'auna yana cewa shi Allah ne a bisa wannan me, a bisa wannan ƙira'a ko dama kuma ya tabbata wasu ayoyin dama ya ce abin nan ban san kuna da wani abin bauta ba in ban da ni. Ai kala ibadatak, wato Musa da jama'arsa su barka, su bar kuma bauta maka, ibadarka ma'ana su bar bauta maka, za ka bar su. Ai annahu kana yu'badu wa la ya'budu, shi Fir'auna ya kasance bauta masa ake, amma shi ba bauta wa kowa. Wa kaza qala Mujahidun wa ghayruhu, haka almajir Ibn Abbas Mujahid da waninsa suka ce su ma. Wa aslu dhalika, asalin wannan lafazi na Allah shine al-ilah, al-ilah Asalinsa al'ila, bari ku je yadda ya koma Allah a bisa wannan masaba. A masabar cewa Allahu ɗin nan ismun ne mushtaq. Al'ila ne asali, to me ya faru? Masanan sarfu za su mana bayani yanzu, bari ku ji bayaninsu.
وحذفت الهمزة.
Suka ce to shikenan.
هي فاء.
Ana al'ila fa huzifatil hamzatu allati hiya fa'ul kalima. Sai aka shafe hamzan nan da ita ce fa'ul kalima.
اللام التي
Ma'anan fa'ul kalima harafi na farko na kalima, domin dukkan wani kalma na Larabci ana auna ta ne da harufa guda uku, da fa da ain da lam. Fa'un da ainun da lamun. Fa ita ce harafin farko, sa'an nan ain, ko kuma fa shine harafin farko, ain shine harafi na biyu, lam shine harafi na ƙarshe. Wayan harufa guda uku su ne mizani. Duk wani lafazi da ya ƙaru kan harafi uku, sai a ɗauki irin wannan harafin a cusa, a ga idan riɓanya lam aka yi, to sai a abin nan, harafin ƙarshe aka riɓanya sai a riɓanya lam. Idan harafin tsakiya aka riɓanya sai a riɓanya ain. Da za a kaddara harafin farko aka riɓanya, shi ma sai a riɓanya harafin fa. An fahimta? To yanzu muka ce al ilahu ko fa huzifatil hamzatu allati hiya fa'ul kalima, don ila, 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 sai aka shafi hamzan. Da aka shafi hamza, yanzu in ka cire hamza, al ila, ka gama ya za karanta abin? Allah, al, al i la. Yanzu ka shafi hamzan, me rage?
Allah.
Al la. Kun gane? Yawwa. فحذفت الهمزة التي هي فاء الكلمة، فالتقت اللام التي هي عينها مع اللام الزائدة في أولها. Sai lamuka biyu suka haɗu da juna. Lamin da shine menene?
Ainihin.
Shine ain. Ain shine harafi na tsakiya. An fahimta? Domin al'ila ka shafi hamza ya zamanto al, sai la shine wanda ainil kalima. To wancan kuma al ɗin dama wannan shigege ne, an kawo shi ne saboda ta'arifi, ko ba ɗan asali ba ne shi, baƙon haure ne. Yanzu ga lamun baƙon lamu na al da kuma lamun asali wanda shine ainul kalima na la, yanzu sun haɗu. To da suka haɗu, masu ilmin tasrifi mai suka ce ya faru? Suka ce ko azzaidatu fi awwaliha litarifi, sai fa udghimat idahuma fil ukhra, sai aka nitsar da ɗaya lamun cikin ɗayar. An gane?
Fasarata.
Fasarata, sai lamu biyun suka kasance fil lafzi, A cikin lafazi suka zamanto laman wahidan mushaddadatan, lam ɗaya mai shadda a kai.
lama.
Sannan wa fukhimat, in an zo karantawa sai a kaurara harshe da ita ta'aziman, saboda nuna girmamawa ga Allah, sai a ce Allah, ba Allah kawai ba, Allah. Wadi yawwa, faƙila Allah. To sai ku zaɓi masaba ɗaya cikin masabobi biyu, ko dai ku ce lafazin Allah jamidun ne ghairu mushtaq saboda hujjojin da kuka ji da farko, ko kuma ku ce a'a mushtaqun ne saboda hujjojin da kuka ji yanzu. Amma kowa dai menene, duk wanda kuka ɗauka ba zai cutar ba. Ƙarshen natijar ita ce Allah Alamun ne li abin nan lirabbi subhanahu wa ta'ala.
Shikenan.
Na'am. To wannan ka abin da ya shafi Allah kenan ko? Sai kuma ar-rahmanir rahim. Muna fa cikin bismillah ne har yanzu. Ar-rahmanir rahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim ismani, sunaye ne guda biyu, mushtaqqani, wanda aka tsago su ko aka ɗauko su min ar-rahmati, daga lafzin ar-rahma.
على الوجه المبالغ.
Ala wajhil mubalagha, amma ta sigar mubalagha, ta sigar mubalagha. Wato sai aka fidda siga ɗaya ala wazni fa'alan, kaga mubalagha ne. Da fa'il ne za a ce ba mubalaga. Ɗaya kuma ala wazni fa'il, shi ma dai duka mubalaga ne. Yawo. Wa rahmanu ashaddu mubalaghatan min rahim. Lafazin Rahman mubalagarsa ta zarce mubalagar da ke cikin, ko mubalagar da ke cikinta, wannan mubalagar ta zarce mubalagar da ke cikin rahim. Wa fi kalam Ibn Jarir, a cikin maganar da Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-mufassirin, yayi, ma yufhamu minhu, akwai abin da ake iya fahimta daga wannan magana tasa na hikayatul ittifaqi ala hadha, hikayar ittifaqin malaman tafsiri akan wannan magana cewa lafazin Rahman mubalagar da take cikinsa ta zarce mubalagar da ke cikin lafazin rahim. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi shi kuma ya ce, wa dalilu ala annahu mushtaqqun, dalili da ke nuna cewa da Rahman da rahim duka mushtaqai ne daga rahma, ma kharrajahu Tirmidhi, hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito ko ya fitar, wa sahahahu, kuma ya ce sahihi ne, an Abdurrahman ibn Auf, daga Abdurrahman, sahabi Abdurrahman ibn Auf, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Wannan sahabi Abdurrahman ibn Auf ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ana Rahman, ni ne Ar-Rahman, khalaqtu rahima. Kaga yana cewa na halicci rahim, saboda haka ni ne Ar-Rahman. Sannan wa shaqaqtu lahasman min ismi, sai na tsago wa rahim ɗin nan zumunta. An fahimta? Na dan yanko mata wani suna daga cikin sunan Ar-Rahman. Wannan nuna kenan mushtaq ne Ar-Rahman. Yawo. Faman wasalaha wasaltu, duk wani wanda ya sada zumunta to ni ma zan sadar da shi ga alheri, ga aljannata. Wa man qata'aha qata'tu, duk wanda ya yanke zumunta ni ma zan yanke shi daga gare ni, zan yanke shi daga rahamata. Haka hadisin yake. Qala, wato sai ya ce, Qurtubi ya ce, wa hadha nassun fil ishtiqaqi, wannan nassi ne cikin kasancewan lafazin Rahman lafazi ne mushtaqi daga rahma. Fala ma'ana lil mukhalafati wa shiqaq, saboda haka babu ma'anar a tsaya ana ta wani jayayya da sassaba wa juna kan wannan. Lafazin Rahman da lafazin rahim lafuza ne wanda suke mushtaqai daga lafazin rahama. Qala, har yanzu Imam al-Qurtubi ya ce, wa inkarul arab, wa inkarul arab, wani inkari da Larabawa suka yi, domin an ga musu cewa su bauta wa Ar-Rahman, suka ce menene Rahman? Nan yana sai bayani kan wannan. Wa inkarul arabi lismin Rahman lijalihim billahi wa bima wajaba lahu. Sun yi inkarin ne ko dai saboda inadi, ba wai don ba su sani ba. Nan gaba za mu samu hujjojin da suke cewa lalle sun sani, domin Larabawan jahiliya sun san wannan suna suna ne na Allah. Saboda haka a Larabawan jahiliya, a ina jin ba wannan littafi ba ne, amma dai akwai littafin tarihi da suke nuna cewa a Larabawan jahiliya akwai wanda suka sa wa 'ya'yansu ma Abdurrahman. An fahimta? Kamar yadda akwai wanda suke sawa Abdullahi. An gane?
Larabawan jahiliya kafin zuwan musulunci, masu bautan gumaka suna sawa 'ya'yansu Abdullahi, Kiristocin cikinsu suna sawa 'ya'yansu Abdullahi. Idan kuka koma tafsirin fa in hajjuka fa qul ta'ala natu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, lokacin da Kiristocin Najran suka zo yin muƙabala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musu bayani, suka ce ba su yadda ba, sai ce to su yi mubahala, za a lissafta muku wannan tawagar malaman Kirista daga Najran da suka zo su yi muƙabala da Annabi, sun kai wajen 13 ne, daga cikinsu akwai Abdullahi. An gane? Yawo. Ta sun yi haka ne lijalihim billah, ko saboda jahiltansu ga Allah, wa bima wajaba lahu, da abin da ya zama wajibi ga Allah madaukakin sarki sifantuwarsa ko sifanta da cewa Ar-Rahman ne ko Ar-Rahim da kuma sauran sifofinsa da sunayensa masu kyau, ko kuma kamar yadda na ce saboda inadinsu. Gaskiyar lamari saboda inadinsu ne. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi har yanzu ya ce qila huma bi ma'anan wahidin. Wasu malaman luga sun ce da Ar-Rahman da Ar-Rahim duka ma'anarsu ɗaya, kanadman wa nadim, kamar a ce nadaman ne da kuma nadim, dukansu abokan hira ne, sunansu mana abokan hira ko masu mutane hidima na kawo musu abinci. Qalahu Abu Ubaid, haka Abu Ubaid masanin lugar Larabci, Alqasim ibn Sallam Al-Harawi ya ce, wanda ya rasu shekarar hijira 224. Wakila, wasu malamai sun ce laysa bina'u fa'alan ka fa'il, suka ce a akwai bambanci, kamar yadda muka yi bayani tun tashin farko, dukansu sun zo ne da sigar mubalaga, amma mubalagar da take cikin Rahman ala wazni fa'alan ta zarce mubalagar da take cikin Rahim ala wazni fa'il. To shine a nan ya ce laysa bina'u fa'alan ka fa'il, fa inna fa'alan la yaqau illa ala mubalaghati al-fi'li. Shi lafazin fa'alan ba aukuwa sai akan mubalaga, wato aiki da ya kai matuƙa sosai, shine mubalaghatul fi'il. Nahu qaulika, kamar maganar ka kace rajulun ghadban, kaga ala wazni fa'alan, ay lirrajulil mumtali'i ghadaban, ga mutumin da hushi yake cike da hushi, zaka ce hadha rajulun ghadban. In ka ce ghadib, mai hushi, ta yi watakila hushin bai wuce rabi ba, ko ƙasa da rabi, ko sama da rabi kan, amma ka ce ghadban, wato ya kai makura 100%. Wa fa'il kar yakunu bi ma'ana al-fa'il wal maf'ul. Shi kuma sigar da ta zo, sigar fa'il wani lokaci takan zo a bisa ma'anar fa'il ko a bisa ma'ana maf'ul. Wannan lalle haka ne, da yawa yana zuwa haka. Qala Abu Ali al-Farisi, ay al-Hasan ibn Ahmad, wanda ya rasu shekara 377, babban malamin luga da nahawu, Abu Ali al-Farisi ya ce Ar-Rahman, lafazin Ar-Rahman ɗin nan ismun amun fi jami'i anwa'ir rahama, suna ne da ya game dukkan nau'ukan rahama, rahama da ta shafi mutanen kirki da rahama kan mutanen banza duka duka. Wato lafazin Ar-Rahman ya tattara ma'anar wannan rahamar. Yaktasu bihi Allah ta'ala, da Allah yake bantar da shi. Wannan shi yasa ma ake ce masa Ar-Rahman, mai gamimmiyar rahama. Sa'an Ar-Rahim kuma mai keɓaɓɓiyar rahama ga mumini kawai. Warrahim innama hiya fi jihatil mu'minin, amma rahama ta Rahim ita ta shafi ɓangaren mumine ne kawai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Ahzab:
وكان بالمؤمنين رحيما.
To ya kasance rahim bil mu'minai kawai, da mu'minai kawai. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kuma ismani raqiqa ne, dukkan su sunan naki ne da suke ɗauke da tausayi. Aduhuma araqu min al-akhar, amma ma'anar tausayi da take cikin ɗayar Ta zarce ma'anar tausayi da take cikin ɗayar. Ai aksar rahama, wato ɗayar ta fi ɗayar ƙunsar rahama, tausayi. Summa haka anil Khattabi, summa huki anil Khattabi wa ghayru. Daga nan kuma wato aka hikaito daga Khattab da waninsa annahu mustashkalu hazihi sifa wa qalu la'allahu arfaqu bima jaa fil hadis. Wato wasu maluma sun ga kamar akwai mushkila, shine istashkalu. Wannan sifa ta Rahman ɗin nan sun istishkalinta, kamar fahimtar ma'anarta ya dan shiga musu duhu. Wa qalu, suka ce, la'allahu arfaqu, wato Rahman ɗin nan ta yiwu wataƙila rahama ko tausayi ko jin kai da ke cikin ma'anar jin kai ko ma'anar tausayi da ke cikin ta ya zarce ma'anar jin kai da tausayi da ke cikin Rahim. Kama ja a fil hadis, kamar da ya zo cikin hadisi inda Allah ke cewa inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah rafiq ne, ma'ana mai jin kai ko za a ce ko mai menene, mai jin kai.
Ya sa mai tausayi kuma.
Ta yuhibbu rifqa, yana son jin kai ko yana son tausayi, fil amri kulli, cikin dukkan al'amari. Wa innahu yuti ala rifqi ma la yuti ala al-unfi. Yakan bayar da wani abu da yake bayarwa saboda tausayi akan tausayi abin da baya bayarwa akan ƙarfi ƙarfi. Wa qala Ibn al-Mubarak, ay Abdullah ibn al-Mubarak shi kuma ya ce ar-Rahmanu, sunan nan na Ar-Rahman, iza su'ila, idan aka yi roƙo da shi, aka mutum ya ce ya Rahmanu bani abu kaza, iza su'ila utiya, ko iza su'ila ada, duk da aka zai ɗauka. Idan aka roƙi Allah da sunan nan Ar-Rahman, to Allah zai bayar. War-Rahim iza lam yus'al, shi kuma ma'ana Ar-Rahim in ba a roƙe shi ba, yagbab, zai hushi. To duka dai sunan da ne dai masu ƙunshi da ma'anunnuka masu matuƙar fa'ida. Wa hadha kama jaa fil hadis, wannan kamar yadda ya zo cikin hadisi alladhi rawahu Tirmizi, wanda Tirmizi ya rawaito, Ibn Majah da Ibn Majah, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, qala, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙi Allah ba, ya zama to shi ba roƙon Allah, to Allah zai hushi a kansa. Allah na bukatan a roƙe shi, ba kamar mutane ba. Lokaci yayi? To alhamdulillah. Madalla.
Za a iya amsa tambaya ko ɗaya haka ko biyu.
Eh, na'am. Muna iya amsa tambaya ɗaya ko biyu. Eh, na'am, ina jin ka.
Ko wasu sunanaki musamman kamar Yarbawa, za ka ga mutum suna shi Abdulbaki, amma sai ka ji suna ce masa Baki.
Eh, haka ne wannan dai.
Abdul Samad, sai ka ji suna kiran shi Samad.
Na'am.
Kamar Abdul Samad, maimakon sai Abdul Samad sai ce mashi Samad.
Eh, sai
Abdul Mumin kuma sai ce Mumin, suna kiran shi haka.
Ko Abdul Yaqin su ce Yaqin.
Yaƙin.
Ce Yaqini. Suna faɗin haka, al'adar su ce dai, amma haka ai bai dace ba. Domin ai sai haɗa abdu ɗin ne nan ne nuna kaskantar da kai da nuna neman rahamar Allah da tafa'ulin da yake cikin sunan zai bayyana. Ka sa wa ɗanka Abdullah, ai kaga domin abin nan da fatar ya zamanto bawan Allah mai kaskantar da kai gaban Allah da sauransu, ko Abdulrahman ya zamanto bawan mai rahama da nufin Allah ya masa rahama da sauransu. Da kuma aka koma yanzu Rahman ake kiransa, ai kaga kuma abu ya zo bambara kwai. Ko Abdulrahim kuma aka koma Rahimi, za a yi ta kiransa Rahimi, kaga bai abin nan ba. Amma dai tabbas wannan al'adar su ce, kuma mun sani.
Malam, sai
Sai a gaya musu da Yarbawa, sai ku daina in kuna jin mu yanzu.
Ɗan garba Allah.
Na'am.
Malam, sai Allahu.
Na'am.
Sunan Allahu.
Na'am, Allah.
Ina jin wasu ke magana, amma dai ban ji ko sun kawo hadisi ba, wai duk wanda aka ambace shi da wannan suna kwana 3 zai mutu, haka ne ko kuma?
A ni ban san wannan ba, amma dai kuma ai ka san ai akwai tsokana sosai.
Suna Allah.
Wani ya ce abin nan a kira shi da Allah, Allah haka ya amsa, ai kaga akwai matsala. Duk da wannan ba wata matsala ba ce wurin sufaye. Sufaye normal ne. Eh. Ai sufaye suna da matsaloli, suna da tawile-tawile irin nasu. Za a ce yanzu a wannan lokacin ba shehin ba ne, don ya riga narki ya zama Allah ne a nan yanzu, ba shi da ka sani na ɗan adam ba, irin da wannan shirme zai kulle.
Wanda ya zama Allah ma shekara 6 na gani.
Ai abin nan ina jin ko an kawo mana tafin wani wannan babban shehin ɗariƙar Tijjaniya da ke Juwa a can Sardauna Local Government. Jawai kai, Jawai zan ce, Jawai, baban Jawai. Akwai jawabinsa da aka kawo, yana jawabi kaza kaza, minin kan wala wala min kulata sai Jawmirawo sai Allah. Kawai sai wani ya miƙe, mo kulata an won Allah, baba mo ya kulata an won Allah. Shi kuma yana ta dariya kawai, an ko hana shi. Irin wannan surkullin akwai irin wannan. Ko a ce maka wani ai wato ya kai yanzu ya kai matuƙa, walittakansa ta kai walittaka. In ka ga dama kana kiransa Shehu Tijjani ma gaba ɗaya, ka yi daidai. In ka ga dama kana kiransa Annabi ma duk ba wani matsala. Kana kiransa Allah ma ba wata matsala. Duka wannan ba wata matsala ba ce. Duk za ka riƙa jin tatsuniyoyinsu a nan ido da ido suna faɗi. Na'am? Wani Fulatanci? A'a, yana jawabi ne, yana jawabi da Fulatanci yake jawabin ne, tun da kun san mutanen Gembu ba da Hausa suke magana ba. Yana jawabi ne, minin kan wala min kulata sai Jawmirawo kaza kaza, yana da jawabi irin wannan, sai wani ya zabura ya ce, "Mo a hulata an won Allah. Baba, mo a hulata an won Allah." Aka fara ta maimaitawa.
Ma'anan abin da yake so.
O, ma'anarsa? Oho, eh, wa kake tsoro? Shi yana cewa ba wanda muke tsoro sai Allah. Shi ya faɗa dai ba wanda muke tsoro sai Allah. Shi kuma wannan cikin almajiran su ce, "To wa za ka ji tsoro? Kai ne Allah. Wa za ka ji tsoro? Kai ne Allah." Ba bai hana shi ba, bai masa faɗa ba.
Assalamu alaikum.
Amma ba haka ba dai haka, in ban da irin wannan ruɗani na sufaye haka, wani lokaci in suka bushi iska, ai ba na jin mai hankali haka kawai zai ce shi Allah ne, a kira shi Allah. Yana da wahala. Ai sunan yana da nauyi ga masu hankali. Na'am.
Assalamu alaikum. Karwakallah, saɓanin da aka samu na ishtiqaqin Allahu kenan, mazhaba ta biyu ta fi ƙarfi kenan ko kuma?
Duk ba wani damuwa, duk ba wani laifi ai. Ni ina ga mazhaba ta biyun, tun da lafazi ne haka, yana da kyau a ce yana da ishtiqaqi. Asalin lafuza shine a ce suna da ishtiqaqi. Ya fi ƙarfi, amma dai ba wata matsala ai, duka duk abin da ya ne natijar dai Allah. Sawa'un ya zamanto mushtaqqan ko kuma jamidan, duk dai ba wani abu. Kuma an yadda ma ishtiqaqin ne, bayan an kai ga wannan ishtiqaqi na Allah din, to shine sarkin abin nan, sarkin sunaye, ko kuma shine jagoran sunaye, shine kamar abin da ake kira sunan yanka. Sauran sunayen duk sukan zo a matsayin sifofi ne gare shi. Yawwa. Eh to, dama ba duk kilafi haka yake ba. Me ya dame ka da yanzu kai kan me naka a ciki? Ni ma mazhaba ta biyun ita tafi kwanta mini a zuciya. Amma na ce maka ba wata matsala ba ce ba ai. Na'am, Abu Huzaifa. Na'am.
Abin da ya kawo iskali.
Eh.
Idan muka ce mushtaqi ne.
Na'am.
In muka kawo harfin nida'i, ya za mu ce?
Na'am.
Idan muka haɗa harfin nida'i sai mu ce ne.
A'a, ai ba damuwa a ce wannan istisna'i ne, shi kaɗai ne kuma Dama alif da lam din a ce ba za a sa alif da lam a cikin nida'i, wannan ba dama masu nahu ne suka ce ba, nassi ne. Kuma masu nahu yanzu ai sun yadda, kuma ba ana samun istisna'i ba, sun yadda Allahu kam shi wannan za a sa shi, za a kira shi, ba wata mushkila a duka Abu Huzaifa. Saboda haka za a istisna'in wannan ka'ida. To bari dai ka ji amsar dai ta ilmi irin yadda kake buƙata. Ko da mushtaqqin ne, to a nan kam akwai istisna'in, an zo za a ce ya Allah, ba za a ce ya lahu ba, ba za a faɗi haka ba. Ko kuma sai an dawo a ce ya ilahu, ba sai an faɗi haka ba, za a ce ya Allah.
Su wannan da suka ce za a ce ya Allah.
Eh, na'am.
Su suke istisnai.
Eh.
Kuma ba nasu ba.
Eh, ba nasi ba ne. To kai ma tunda ba nasi ba ne, ya za ka tilasta mu sai sun bi naka? Na'am.
Alhamzar dole da aka wannan ne da aka kawo.
Ita yanzu ta zama hamzatul qat'iya nan istisna'an har yanzu. Menene mushkila dai? Mu je dai istisna'i. Asalin ta hamzatul wasli ce, tunda al ce ta ma'arifa, amma a nan dole ta zama ta hamzatul qat'i, shi yasa ma za ta fita a lokacin da harfin nida'i ya shigo ta, sai a ce ya Allah. Kuma ita kaɗai take da wannan gata, mai matsala ciki? Kowa gatan ta bata isa ta samu ta kai ga wannan gata ba. Madalla. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.